Tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi.
Ya aka yi?
Har nan ne na gani.
Shi wa wane ne?
Wanda ya zo daga birni aka riƙe shi nan.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi, na shiga uku.
Ke Nafisa, menene kike ce kin shiga uku?
Baba mana.
Me yayi?
Ya bi shi, zai kashe shi.
Zai kashe wa?
Sayyid mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
50 ɗin? 50 ɗin ta a zamanin nan? A maran nan? Wallahi a gurin nan na yadda ita. Gurin nan a nan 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 tawadi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ruhin tausayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. 50 ɗin? A maran nan?
Zo nan.
Ya na ga.
Ba ga wani yaro mai siffan ɗan birni a nan ko a nan ko a nan yana zagayawa ba?
Ɗan birni. Wallahi 50 ɗita ne, ni ba wani wanda na gani 50 ɗita ne tun da a nan ita nake ne. Ni da gaske wannan gaba ɗaya ta ce.
Idan ka ga wani yaro mai siffan ɗan birni ya zo ta nan wajen, ka kwalla min kira. Ka ce Kaftin Bala tsohon soja.
Wai kawai kira Kaftin Bala zan ce? Ai sai na cuɗa man na jaki ma kan in kira ka. Allah ya ƙara, Allah ya ma. 200 riba biyu. Da aka fa yana ɗan duba fa, riba biyu. Zan ganta zai fi min fa. Allah wallahi.
Mama kuma zai iya hallaka shi ko?
Me yasa kike mai tsammanin haka? Kin san dai yana da hankalin shi ko?
Mama, kin manta baba ne? Idan ransa ya ɓaci zai iya ɗaukar kowane irin mataki, kuma ransa ya ɓaci sosai. Me yasa Sayyid ya zo? Me yasa baya jin magana ne? Me ke damunsa ne? Mama, me yasa Sayyid ba zai haƙura ya tafi ba?
Tsautsayi da ƙarar kwana su suka dawo da shi dan ubansa.
Malam.
Ruhin tausayi, ruhin tausayi.
Idan ya sake kuskuren zuwa ƙofar gidan nan, zan nuna masa yayi kuskure. Tamkar yadda gafiya take kuskure idan ta riski majalisar balagaggun matasa tsakiyar sanyi.
Dan Allah malam, ka bi komai a hankali mana. Me yasa kake tsaurarawa ne haka?
Abin takaici. Ina son ku sani, kafin na yi hukuncin zubar da jini, zan yi hukuncin abin da ya dace. Bari ma ku gani.
Me kike duba kuma ki gani a nan?
Ina duba taɓa ne ko ya ji masa ciwo ne.
Ban ji masa ciwo ba, ya samu ya gudu dan ubansa. Amma in dai kere na yawo, zabo na yawo, za a.
Alhaji, duk wani abin da ke faruwa fa kai ka jawo shi duka.
Wai me kike ƙoƙari kice ne? Akan ƙoƙarin baiwa yaro na kyakkyawan tarbiyya sai ki ce ni kuma na yi laifi.
Shi kaɗai Allah ya ba mu shi. Me yasa ba za mu yaba bai wannan da Ubangiji Allah ya ba mu?
Sai kana ƙoƙarin fifita ra'ayinka akan nashi a kowane lokacin da ka so.
Da wani lokaci da wani lokaci na taɓa faɗa masa ko furta masa ra'ayina? Wannan fa shine karo na farko a rayuwata. Shin menene yasa ya zama matsala? Alhalin na zaɓi hakan ne domin ci gabansa da kuma farin cikinsa.
Kai Alhaji, ana dole ne a rayuwar yanzu? Ka bari mana ya zaɓi ra'ayinsa. Kai karan kanka fa ba wai zaɓen maka ne aka yi ba. Kai ka gani ka so. Me yasa ba za ka bari shi mai zaɓi ra'ayinsa ba?
Amini na ne Kaftin Bala. Hello? Bala, ya aka yi ne?
Yusufa, duk abin da kake ina son ka bari ka zo ƙauyenmu. Idan baka san ƙauyen ba, ƙauyen Marke, na san ba ka manta hanya ba.
Haba Bala, to amma ai ina ganin na baka haƙuri akan abin da sai da yi.
Ba magana ba ce ta waya, magana ne da za mu zauna mu tattauna muhimmiya a tsakaninmu ni da kai.
Dole yau yau kake magana?
Idan ta wuce yau, za ta zama maka nadama babba a wajenka. Ina fatan ko za a ba da labari na a matsayin mara kirki, a ba da kuma a matsayin wanda ya tunatar da kai. A taƙaice dai yaron ka Sayyid yana nan garin. Na sai yanzu kana da dalilin zuwa. Sai an jima.
Matsayin uba ya zarta a dingamar haka. Duka abin da kai za a yi ma ƙara tara.
Yara mai ganga mun gode, yara mai ganga na gode.
Haba! Kai baka da wani aiki sai shaye-shaye ne? Kullum haka kake a shaye-shaye?
Mama, ba gwara ni ba, a kan wannan shegiyar mai kafafu kamar na jinjirar soro.
Kai, yaya?
A, ko ba haka ba ne, a kan wannan shegiyar wanda ya zagi baba, yana can na cuccu ubansa.
Me ka mishi kuma?
A, mama, yana can na ci ubansa, na masa dukan tsiyana mai jina-jina.
Me yayi? Me yasa ka mai haka?
Ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi.
Shege yana can mun jefar da shi a bayan gari, ina ga ma ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Assalamu alaikum. Mai gida? Mai gida? Mai gida? Anya baka ɗauko hanyar susuta yarinyar nan ba kuwa?
Susutawa?
Eh.
Idan susuta ta ne kaɗai, ai da sauƙi da ban ɗauki hanyar hallaka ta ba. To amma tunda kin faɗi hakan, zan ɗauki hanyar hallaka ta akan hakan.
Ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi. Ruhin tausayi, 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 Tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi. Duka abin da kai za a yi ma ƙara tara. Duka abin da ruhi ya ji jiki yake faɗi.
Idan ana magana a kan shiri mai dogon zango, Kacalla Investment ba su da na biyu. Bayan kammala shirin Sirrin Kyau, yanzu haka mun sake shiryawa domin sake kawo muku wani ƙasaitaccen shiri mai dukuna-dukuna da tinja-tinja da ambaliyan tsantsan tsagwaron kauciya da zilliya game da turka-turka mai suna Fatima da Safwan.
Fatima da Safwan.
Fatima, bari in je na makara wallahi.
Kai kawai bari ka tafi, bari ka tafi, baka tunanin zaka tafi ka bar ni kaɗai a gida.
Ina son ki.
Kin ga namiji? Ki dinga ja mishi aji. Idan ya miki magana, kafin ki amsa mishi sai kin ja aji. Idan ya fi dama, sai kuma sai ki bi hagu.
What?
Mijina ne fa.
Ni ma mijina ne.
Na ce miki ki taka mijina. Safwan, Safwan, ni za ka yi wa haka? Safwan.
Wace ban haƙuri ba?
Dalla malam dakata, ba da kai nake yi.
Kai gidan uban waye ne a garin nan?
Ka gani ko har 'yan mashin ma sun san halinka.
Dakata, kai kai kai.
Wanda yake musu abubuwan kamar mu nawa ba.
In dai akan matata, wallahi kowa ya san matsala.
Ya faɗa wa tarkon shaidan, ya bi son zuciyarsa, a ƙarshe ya shiga tsaka mai wuya. Duk abin da ke gidan sarki idan ka je kasuwa ana sai da shi.
Fatima, ba ki da hankali ne?
Na fi maka haukaciya hauka.
Haba Fatima.
Jala ya min shiru, munafikin banza, munafikin yofi, kai ba abokin ƙwarai ba ne.
Shiga tsaka mai wuya.
Fatima da Safwan. Mashiryin shirin Usi Madobi, ɗaukan nauyi Malam Hudu Mazaje, ba da umarni ƙaramin su babban su, darakto daidai da zamani Mr. Abba Dan Ilu.
Ba ka ake lura ba?
Ke? Idan ba ki tashi kin fitan min daga ofis ba, wallahi sai na ci miki mutunci.
Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Usi Madobi. Fatima Safwan yana nan tafi.
Kin ji kaɗan daga cikin labarin soyayya ta. Kin ji abin da soyayya ta janyo mu.
Fuskar da take cike da anno, fuskar da a kullum take salloli guda biyar, fuskar da ta cika da soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ke! Dakata!
Dakata, na gane irin ku ne masu son shiga zuciyar masoya ko?
Abin da nake so a wurin ki na riga na samu.
Ni dai fata na don Allah ki je ki same ta, ta amince da soyayyar shi.
Kada ki taɓa ki sake ko ki tunanin cewa ke jinin mu ce.
Jamil, dama kai ne Jalaluddin?
In dai kina so na da gaske, ki same ni a gida bayan sallar magariba.
Ai shi so mafarinsa kallo, ita ko ƙauna Wani abu ne da Ubangiji yake sanya ta a cikin zuciya.
Da gaske? Ba abin da zai faru.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Ana so a samu mutum ya kasance mai gaskiya da riƙon amana da kuma tsoron.